بسم الله الرحمن الرحيم.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda kuka shina, abin da ya kama wannan gida na Dr. Habibu Gwarzo shine sakamakon rasuwa na matarsa uwar gida da ta rasu. Dr. Muhammad Nazif ya buga mun waya ɗazu yake sanar da ni. Don haka kai tsaye daga ofis na ga ya kamata mu zo domin a yi masa ta'aziyya, sannan kuma a ba shi haƙuri, domin kamar yadda yake gaya min yanzu shekararsa 59, kuma yake gaya min a tsawon shekaru 59 da suka yi da wannan mata ba su taɓa yin faɗa ba ko sau ɗaya. Wani yana faɗan wannan sai na ce ya ɓallo ruwa. Wannan shine zama na sunna, shine zama na addini, shine zama na tarbiyya, shine zama na mutunci. A ce matarka kun shekara 59 amma kana faɗa abin arziki a kanta. Sannan wannan ƙalubale ne ga matasanmu na wannan zamani da an yi aure wata 6 sai kaga an fara samun matsala, shekara 1 sai kaga an fara samun matsala. Amma ga auren da ya shekara 59 ana faɗarsa a matsayin kamar sabo. Duk wanda ya ga fuskar dattijan nan ya ga yanayinsa ya san ya shiga damuwa ƙwarai da gaske. A fatanmu shine kyakkyawan yabo da ya yi akan wannan mata tasa Allah ya karɓa, Allah kuma ya sa aljanna makomata. Kuma ya faɗi abu na biyu wanda shi ma ƙalubale ne, ya faɗi adadin 'ya'yan da suka haifa da adadin wanda suke da rai da kuma adadin 'ya'yan 'yan uwansa sama da 20 da ta riƙe. Kuma ya ce a cikin wannan zama na riƙe 'ya'yan 'yan uwanta babu wani bambanci da take nunawa tsakanin 'ya'yan da ta haifa da kuma 'ya'yan da ta riƙe, wanda wannan shi ma ƙalubale ne ga waɗanda suke da iyali da wanda za su yi iyali, su san cewa zaman aure abubuwa guda uku ake cakuɗawa a ciki: akwai sakanu, akwai mawaddatu, akwai rahmatu. Sakanu shine a samu nutsuwa, a samu fahimtar juna, a samu yarda da juna, a samu amincewa juna, a samu kuma cewa an samu manufa iri ɗaya. Sannan na biyu mawadda, a gina wannan aure akan ƙauna da kuma soyayya, sannan kuma rahama ta biyo baya. Mutane sun ɗauka a lokaci guda ake samun soyayya da rahama. Ita soyayya gina ta ake kaɗan-kaɗan, ita ma rahama gina ta ake kaɗan-kaɗan. Ka auro mace tana ƙarama, kuna shekaru, kullum canzawa take, fuskarta canzawa take, jikinta canzawa yake yi, hidimar da take maka raguwa take yi. A lokacin kai kuma sai rahama ta dinga shiga zuciyarka. Don wani da ya ga cewa mace ta tsufa ba mamora a jikinta, sai tattara inata inata sai ya fatattako ta. Kamar yadda wata mata ta zo ofis ta ce min shekararsu 31 da mijinta, amma yanzu ya ce ta kwashe kayanta ta tafi gidansu. To bi ta san ma ina ne gidan nasu ba, domin babanta ya rasu, babata ta rasu, danginta sun rasu, ƴan uwanta sun rasu, ba inda ta shina, ba wani guri da ta san inda za ta sai wannan gidan da yake ta fita. Wannan gidan a nan ta rayu shekara 30, to ta tafi ina, gidan wa za ta? Ta ce to sai ka mai da ni yadda nake da, ba yadda ni budurwa, ba yadda ni yarinya, dawo min da ƙuruciyata, sai da ka cinye min ƙuruciya, ka cinye min yarinta, ka cinye min kaga na tsufa ba ni da mamora, ba wanda zai zo ƙofar gidanmu ya ce in fito a yi zance, ba wanda zai zo ya ce yana so na, ba wanda zai aure ni, na zazzage maka 'ya'yan ciki na, ka cinye min ƙuruciya, sannan yanzu ka ce in tattara kayana in tafi gidan wa? To wannan sai tunatar da ni suratul mujadala, wanda dalilin saukar wannan aya ta qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha Wa tashtaki ila Allah, irin wannan ƙadiyya ce. Kuma akan wannan Nana Aisha ta ce abin mamaki, ina dokin ƙofa, ina matan nan tana dokin ƙofa tana zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kusa da ita tana masa bayani, ni ma ina kusa da shi. Ta ce wallahi ban ma jiyo me take cewa sosai ba, amma Allah ta'ala ya jiyo har ya aiko mala'ika Jibrilu domin a warware wannan matsala ta gida, kada a bar wannan mata ta tozarta. Ta ce ya Rasulallah, mijina ya aure ni ina budurwa, a kala shababi, ya cinye min ƙuruciya, sannan nasartu lahu ma fi batani, duk na zazzage masa 'ya'yan ciki na, yanzu ba haihuwa, na gama haihuwa, ƙuruciya ta tafi. Da ya ga na yi shekaru zahara minni, sai mun zihari. Shi kuma ziharin nan a zamanin jahiliya, duk wanda ya kalli matarsa ya ce jikinki ko gadon bayanki ya yi kama da na babata, to aure ya mutu kuma ba aure tsakaninsu har abada, saboda ya kamanta halal da haram. Matarsa halal ce a gare shi, babarsa haram ce a gare shi. To idan ka kamanta ba matarka da babarka, to aure ya mutu kenan har abada, ba za ka sake kusantan wannan matar ba don ka kamanta ta da mahaifiyarka. Haka suke a zamanin jahiliya. Ita kuma ta ga ta ce ina da 'ya'ya tare da shi, in taraktuhum ma'ahu ja'u wa in za'abtu bihim da'u. Kaga ƙara biyar. Ta ce ya Rasulallah, ya auro ni ina yarinya, ya cinye min ƙuruciya, na zazzage masa 'ya'yan cikina, idan na tafi na bassu to za su tozarta, idan na tafi da su za su je yunwa, sannan kuma gashi ya yi min zihari, menene mafita? Annabi ya ce ba yadda za a yi, ya riga ya miki zihari, dole ki haƙura ki tafi. Ta ce ba za ni ko ina ba, kuma sai Allah ya canza hukuncin nan ya kawo min mafita. Ta zauna tana faɗa, annabi yana faɗa sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Tana faɗa kana faɗa akan mijinta, amma wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙara ga Allah ya canza wannan hukuncin. Sai Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma. Can ya ce mujadala, nan ya ce hiwar. Allah ya ji tattaunawa ku. To sai Allah ta'ala ya soke wannan dokar, ya ce daga yau duk wanda ya zihari ya ce matata ta yi kama da babata a fuska ko a gadon baya ko a hannu ko a ƙafa ko a hanci ko a ido, ya yi zihari, ya faɗi mummunan magana, amma ga mafita, ya je ya azumi guda 60. In ba zai iya ba ya siyo bawa ya ‘yanta, in ba zai iya ba ya nemi masu jin yunwa talakawa guda 60 ya ciyar da su. Sai aka kira shi aka gaya mai, ce shi ba zai iya azumi 60 ba, ko ba shi da kuɗin da zai siyo bawa, ko ba shi da kuɗin da zai sayar da abinci ya ciyar da miskini 60. Sai mata ta ce ni zan taimaka maka, ina da kuɗi, zan taimaka maka ka ciyar da miskini 60 ɗin, domin mu koma mu ci gaba da zama mu ƙarasa rayuwar mu haka, ba inda zani, ba ƙuruciya, ba ni da ƙuruciya ka cinye ta, 'ya'yan ciki na na zazzage su. Ko gwamnati kai mata aiki shekara 35 tana ba mutum wani abu da ake kiransa me da me, garatuti. A baka garatuti sannan a dinga baka fansho. To kamata ya Malam Abdullahi ku duba, Dr. Abdullahi, Dr. Muhammad Abdullahi Getso, ku duba ku ga mutum shekara 35 da mace sai ya ce ya gaji zai ajiye ta, ya za a karɓo mata fansho? To Allah ta'ala ya faɗi wani abu alƙur'ani mai kama da fansho da garatuti, sunansa mutu'atu ɗalaƙi. Mutu'atu ɗalaƙi, idan ka saki mace to akwai wani maƙudan kuɗi da ake so ka ɗauko ka bata domin ta je ta ci gaba da rayuwarta. Kuma fuqaha'u ba su yanke wannan kuɗin ba, suka ce za a dubi ƙarfinka, a dubi ita kuma yanayin da za ta shiga. A wasu ƙasashen sai suka yi dabara, fuqaha'unsu sai suka ɗauko fatawar Imamu Malik, suka ɗauko fatawar Ibn Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'ina, sannan suka ɗauko fatawar Sheikh Muhammad bin Saleh Usaimin da fatawar Sheikh Ibn Baz akan sadaqul muqaddam da sadaqul muakhar. Cewa idan mace tana jin tsoro miji zai wulaƙanta ta bayan ta tsufa, Zai ci mutuncinta ya kore ta, tana jin wannan tsoron. To sai ta ce basa sadaki na miliyan 30 ne. Kaga lokacin ai yana santa, tana budurwa, komai ya ji, zai ce ya yadda. Sai ta ce, zai ce ka ya matsada, sai ta ce a'a, ba ni 100,000 a ciki, ragowar ina bin ka bashi. Idan ka zauna da ni har ƙarshen rayuwata na mutu, to na yafe ma. Amma duk ranar da ka kuskura ka sake ni, to sai ka biya ni bashi na 29,900,900. Su a fatawar da fuqaha'u suka yi akan ta'ajil sadaq da ta'ajil, akwai ta'ajil da alif da hamza, akwai ta'ajil da ain, wato muqaddam da mu'akhkhar din kenan. Akwai magaggaucin sadaki, akwai majinkircin sadaki. Idan yayi yawa sai ka ba da kaɗan, ana bin ka ragowar. To yanzu suka ce saboda rashin amana a wannan zamani suna amfani da wannan fatawa wajen ɗaure namiji da kada sai matarsa ta tsufa sun yi 'ya'ya ya nemi wata kwana ya ajiye ta ya sake ɗauko sabuwa. Sai dai in ita ce ta jawo abin da za a sake ta, to wannan ko ba ta da wani haƙƙi. Amma idan cin mutunci ne da wulaƙanci da wasu mazan suke yi, to kaga an toshe musu ƙofa. Ko kuma a ce sadakin rabin gidanka, kai sabon gida kana son amarya, sai babanta ka nawa ne sadaki, sai ya ce rabin gidan, kana da rabi tana da rabi, in ka yadda a ɗaura aure. Ranar da ka sake ta sai a kirawo burkila ya tsaga gidan biyu. Kuma ka san shi sadaki ana iya yinsa da komai. Ta iya cewa motarka, ta iya cewa gidan, in ka yadda ba sai in baka yadda ba ya maka tsada sai ka je ka nemi wata ko? Yawa mace tana iya sa sadakin duk yadda ta ga dama. Kuma za a iya cewa ma shekara 10 za ka yi. Annabi Musa ba shekara 10 yayi yana kiwo kafin ya auri 'yar wannan bawan Allah ba? Ka gani? Saboda haka sadaki zai iya zama kaɗan da yawa. Duk wannan dabaru ne da malamai suke fitowa da su domin su toshe kafar wulaƙanta mace bayan ta tsufa. Da Allah mu Ahlus sunna mu dinga riƙe matanmu da amana, mu dinga riƙe matanmu da kyau, mu dinga kyautata musu, kuma mu dinga koya musu tauhidi da sunna. Mutane da yawa suna sakaci, kaga yanzu wannan karatun da aka yi, duk mai mata ya kamata in ya je gida ya zama kwafi biyu ne, akwai kwafin matarsa, ya je su sake nanata wannan karatun. Yau Dr. Abdullahi Muhammad Getsa ya mana karatu akan siffan muminai, bari in biya ki ji mu yi bita tare. Amma ka zo ka kwashi karatu, ka bar matarka tana zuwa gidan bokaye, ka bar ta da aƙida mara kyau, ka bar ta bata sunna. Ka ga mutum Ahlus sunna 100% malam, masha Allah, amma ka shiga gidansa babu sunna. Ka ga mutum Ahlus sunna amma matansa ba sa karatu, ba sa tauhidi, ba sa kula da sallah. Ka ga mutum Ahlus sunna amma ba za ka ga ya ɗebo 'ya'yansa da asuba sun taho masallaci suna sallah tare ba. Sai shi kaɗai karkaɗa da dumarsa ya taho masallaci. Ina 'ya'yanka 'yan shekara 7 da annabi ya ce ka umarce su da sallah? Saboda haka in muna so sunna ta yi kyau, sai mun gina matanmu da 'ya'yanmu a kai, sai mun shigar da su cikin irin aƙidanmu. Matarka ta zama tana da irin aƙidarka, tana da irin manufarka, kuma ta yadda da abin da kake, tana taimaka ma, shine zaka ci nasara. Khadija, annabi ya shigar da ita cikin aikinsa, da haka ita ma sai ta shigar da kanta da dukiyarta cewa a je a yi aikin musulunci. To wannan shine zai sa mu samu hutu, mu samu nutsuwa, mu samu gida mai nutsuwa mai hankali. Muna fata Allah ya ji kan matar Dr. Habibu Gwarzo, Allah ya mata rahama, da sauran mata da suka rasu Allah ya musu rahama. Irin wannan rasuwa an yi ta a gidan Alhaji Ahmad Ibrahim kusan kamar wata 2 da ya wuce. Shi ma irin wannan ne, sun zauna shekaru aru-aru sun zama ɗaya. In ka ga fuskarsa za ka ga yana cikin damuwa. Irin wannan sai wanda ya aure irin wannan shekarun. Za ka ga wannan mata ita ce abokiyar shawararka, ita ce komai, ita ce rayuwarka. In aka fisge ta sai ga kamar an cire 50% daga jikinka ya tafi lahira. Duk wanda yake da irin wannan matar haka zai ji. Da haka yanzu yana buƙatar a ta gaya masa maganganu masu daɗi. In ba haka ba sai ya zautu. Sai ana gaya masa maganganu masu daɗi. Mace Nana Khadija lokacin da ta rasu, ku ga halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Aka kira shekarar ma'amul huzni. Kuma saboda irin zaman mutunci da aka yi da Khadija da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya sa a yanka rago a rabawa ƙawayenta. Nana Aisha tace ba mu taɓa zama da Khadija ba, ban taɓa ganin Khadija ba, bata taɓa gani na ba, amma duk a matan Annabi ba wacce nake kishi da shi irinta.
Ce saboda Annabi sai ce a siyo rago a kasuwan aka yanka, sai ce a ɗauki karfata a kai wa ƙawar Khadija. Ina wance kana ta'atina ayyama Khadija, waccan tana zuwa mana lokacin Khadija, a kai mata cinya ɗaya, wannan a kai mata karfata, ƙawar Khadija ce. Nana Aisha ta ce wace ce Khadija nan ne dan Allah? Matan nan ta mutu, bazawara ce ta mutu, mai tsohuwa ce, mai dabbara dabbara a fuska. Kai da Allah ya musanya maka da budurwa cikakkiya 100%, kuma ka zo kana wani magana wata tsohuwar mata da ta mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi Allah bai musanya min da kamar Khadija ba. Ta haifa min 'ya'ya, ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni, ta taimake ni lokacin da kowa ya juya min baya, ta kasance tare da ni a mafi mawuyacin hali. To ya ko zan manta da Khadija? Nana Aisha ta ce wallahi sai da na haƙura na tabbatar babu wanda zai iya cire Khadija daga cikin zuciya Annabi ya shiga gurin, sai dai ka biyo ka zo na biyu, amma ba ka zo na ɗaya ba. Kun ga ashe akwai maza da ake cewa ba a samun maza masu amana, wacce ta riƙe miji uba za ta kwana maraya, miji ba ɗan goyo ba ne, to ba ahlus sunna ba ne inda ya fahimci sunna. Inda ka fahimci sunna za ka ɗabbaka ta a gida, to za ka zama abin goyo, sai har goya kaɗin ma sai an yi, kuma goyon na gaske. To Allah ya ba mu iko mu kyautata iyalinmu, Allah kuma ya sa mu zauna lafiya, Allah ya ji kan wanda suka rasu, Allah kuma ya saka wa malamanmu na sunna da suke karantar da mu addini. Ba wanda ya maka abin kirki a duniya irin wanda ya koya maka Allah, ba wanda ya maka abin kirki a duniya irin wanda ya koya maka tauhidi, domin ya baka hanyar da za ka yi arzikin dindindin. Wanda ya koya maka sunna ya koya maka tauhidi, to ba abin da za ka fiya shi da shi a duniya. Zaka muna addu'an Allah ya saka malamanmu na sunna da alkhairi, yadda suke ta hidima ba dare ba rana, free of charge, ba wanda ya yanki kati ko receipt, ba wanda ya bada ticket, ba wanda ya shigo, kowa free of charge ake bashi ilimi, har ma a ɗauka na nesa a sake nuna musu. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya raya mu a sunna, ya karɓi mu a sunna, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.